A ƙarni na 16, a shekarar 1527, masarautar Mughal sun fara kai harin yaƙin mamayar yankin Rajasthan domin faɗaɗa masarautarsu.
Harinsu da suka kai a ƙarni na 16 a shekarar 1527 ba su yi nasara ba, a yayin da Sarki Rana Sanga ya yi galaba a kansu. Bayan nan sun ci gaba da kai hari zamani zuwa zamani har zuwa zamanin Sarki Maharana Pratap.
Shi Sarki Maharana Pratap ɗin shi ne zakaran gwajin dafi daga cikin shugabannin da suka jagoranci tawayen yankin Rajput.
Saboda ƙoƙarinsa ne aka ware wani waje a yankin Rajasthan kuma aka gina mutum-mutuminsa don tunawa da shi.
Ku biyo mu domin jin ƙarin bayani dangane da shi Maharana Pratap ɗin. Pratap Singh, wanda aka fi sani da Maharana Pratap, shi ne sarki na 54 a garin Mewar da ke yankin Rajasthan. An haife shi ne a 1540 ga ahalin masarautar Mewar.
Sunan mahaifin nasa Uday Singh, wanda shine ya ƙwace masarautar Mewar daga gujin Sarki Ranveer Singh. Bayan mutuwar mahaifin nasa wato Uday Singh, ɗaya daga cikin matan mahaifin mai suna Rani Durbai Bhatiyani ta so ɗanta Jagmal Singh ya gaji masarautar, amma kuma 'yan majalisar fada suka ƙi wannan buƙatar tata, suka naɗa Maharana Pratap ya gaji masarautar saboda shine babban ɗa.
Bayan nan ne ƙaninsa wato Jagmal Singh ya ɗauki alwashin ɗaukan fansa na hana shi kujerar sarauta da aka yi. A yayin da ya je ya haɗa kai da sarkin Mughal na wannan zamani mai suna Sarki Akbar don kawar da masarautar yayansa wato Maharana Pratap.
A daidai wannan lokaci garin Rajput tana dab da faɗawa ƙarƙashin jagorancin masarautar Mughal gaba ɗaya. Sai shi Maharana Pratap ya koma garin Rajput don kai musu ɗauki. A yayin da ya haɗa kai da 'yan tawayen garin Rajput don hana faɗaɗin masarautar Mughal ko ta halin ƙaƙa.
Dalilin da ya sa ya kai wa garin Rajput ɗauki tare da sojojinsa shine daga zarar an yi nasara akan garin Rajput, masarautarsa ce ta gaba. Shi yasa ya zauna a garin Rajput domin hana faɗaɗan masarautar Mughal tare da bawa masarautarsa kariya.
An samu yaƙe-yaƙe har sau shida tsakanin shi Maharana Pratap da masarautar Mughal. Daga ciki akwai yaƙin da ɗan uwansa wato Jagmal Singh ya jagoranta, wanda aka samu ba ta kashi a filin daga har sarakunan Mughal suka gudu da ƙafafunsu. Bisa ga ruwayan da aka yi kaito, Maharana Pratap ya mutu yana ɗan shekara 56 sanadiyyar raunukan da ya samu dalilin haɗarin da ya yi a gujin farauta. Bayan mutuwansa, babban ɗansa wato mai suna Amar Singh shi ya gaji masarautar.
A zamanin yanzu an keɓe wani guji a garin Ajmer, yankin Rajasthan, inda aka gina mutum mutuminsa don tunawa da shi. Wannan shine takaitaccen bayanin da muke da shi dangane da shi wannan jarumi mai suna Maharana Pratap.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana liking kuma na sharing.
Ku ci gaba da bibiyan shirinmu na Travel with Asbadi domin ci gaba da kawo muku wajajen yawon buɗe ido da tarihi a
ƙasar India.